Ƙoƙarin da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yake yi, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, na ganin cewa ƙasar Nijar ta fita daga cikin kowane irin matsala wadda ta shafi ɓangaren abinci. A nan muna cikin jihar Dosso, Departement ɗin Gaya, inda aka ware wani katafaren fili wanda yake da kimanin kilomita 35, wanda kamfanin nan ko ma'aikatan nan ta Onaha take gudanar da katafaren aikinta na samar da gurare, wato gandarai da dama wanda ake noman shinkafa, wanda za a ringa fitar da ita a nan cikin ƙasa, a kuma aikinta a cikin ƙasa, haka zalika a ci ta a cikin ƙasa. Kamar yadda kuke gani dai, muna tare da tawaga ta musamman wadda ta kai ziyara ta musamman domin ganin yadda wannan aiki yake gudana a cikin wannan department ta Gaya, domin tabbatarwa da kuma ba ma 'yan ƙasa cikakken bayani akan abin da ke wakana a wannan lokacin. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, katafaren wuri ne wanda gwamnati ta yi nazari da kuma fasahai masu gani da ido wanda suka tabbatar da cewa aikin ne na tahiya. Kamar yadda darakta na ma'aikatan nan Onaha ya tabbatar da cewa kimanin kilomita 45 ne yake akwai a wannan wurin, wanda ga baki ɗaya faɗin shi da tsawon shi za a gudanar da aiki, wato za a ƙaddamar da aikin wannan. A halin yanzu tuni kilomita 35 an ƙaddamar da aiki, haka zalika ana gudanar da aiki kamar yadda aka yi umarni kuma kamar yadda aka tsara. Sauran kilomita 10 wanda shine kawai ya rage wanda za a yi aiki a nan cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu daga cikin ma'aikata sun gwada irin farin cikin su da jin daɗin su yanda aka gudanar da wannan aikin cikin tsanaki. Wani daga cikin ma'aikata mai suna Hassan Altinin ya bayyana cewa sun yi babban farin ciki da samun wannan aiki da suka yi, wato bisa sa'a yanda shugaban ƙasa ya kula akan wannan wuri domin mahimmancin shi, haka zalika ya ba da umarni ga ma'aikatan nan ta Onaha domin ta zo ta gudanar da sahihin aiki wanda zai samar da wurare wanda 'yan ƙasa za su ringa aiki, wato riba biyu, su dogara da kansu, haka zalika su ringa samar ma da ƙasa abincin da za ta ci. Wa haka zalika shi ma daga cikin su wannan ma'aikaci mai suna Muhda shi ma ya ce tabbas wannan babban aiki ne, kuma sun dogara da wannan aikin a halin yanzu. Ƙarfin su da hikimar su da dabarar su kacokam sun miƙa ta a wannan ɓangaren. Za su bayar da duk irin gudunmawar da ake buƙata domin a tabbatar da cewa wannan al'amari ya samu daidaituwa.
Ba wanda zai da inda zai je ya nemi wani abu. Sannan kuma kuna ganin daji gashi nan. Muna neman sabon perimeter a ƙawata mana shi, kowa ya zauna gida shi yi aiki wanda ake so da shugaban ƙasa abubuwan da mun ka gani baya don ya zama mana wa'azi.
Baya da haka, tawagar ta musamman ta ci gaba da sanya ido a wuraren da ake samar da ruwa, wato ruwan da ake amfani da su wajen shukokin wannan. Haka zalika shugabanni da sarakan gargajiya da al'ummar gari sun bayyana irin farin cikin su da yadda aka samar da ingantattun kayan aiki wajen fitar da ruwa.
Sai mu ce tabarakallah, saboda shekara 30 da suka wuce da aka yi digikin nan ba mu taɓa samun shekara irin ta bana ba. Digan gada an kai, Allah ya taimake mu da aka yi shi, kuma mun ga mahimmanci ne. Allah ya sa wanga kote dai muka samu abinci. Ba don haka ba da ba mu iya samun komi shekarar bana.
Noman shinkafa shine babban abin da aka yi ba muhimmanci a wannan wurin, domin yadda aka ga 'yan ƙasa suna da buƙatar ta, kamar yadda aka shiga cikin mawuyacin hali lokacin da aka liƙe ƙofofi wanda ake shigo da ita cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Wannan shine dalilin da ya ƙara ma ma'aikata da hukumomi ƙaimi akan cewa lallai ya kamata ƙasar Nijar ta kasance ƙasa wadda za ta ringa ciyar da kanta har ma ta ringa ciyar da wasu ƙasashe. Duba da yadda ƙasar take da wadataccen ƙasar noma wanda Allah ya shimfiɗa da albarka, duka abin da ake buƙata domin a yi noma. Lalaci ne kawai da kuma rashin kula da gwamnatoci suka ƙi a shekarun baya, amma a wannan lokaci gwamnati ta ce to ba za ta yi sakaci da wannan ƙuduri ba, za ta yi duk mai yiwuwa domin ta ga 'yan Nijar sun dogara da kansu. Mai martaba shi ma ya bayyana irin farin cikin shi, wato da yanda shugaban ƙasa ya cika alƙawalin da ya ɗauka. Ya ce ba shakka shugaban ƙasa ya yi musu alƙawarai da dama wanda aka turo tawaga ta technician da dama a watannin baya wanda suka zo suka yi duba suka yi kuma lissafi yanda za a bullo ma da wannan al'amari. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci sun je sun yanke shawara, kuma gashi nan sakamako ya bayyana a idon duniya. Saɓanin yanda za a fitar da sakamako a rubuce, wannan sakamako ne a bayyane wanda kowa da kowa zai iya gani. Bayan ɗan ƙaramin lokaci da nazari da aka yi yanda za a fito a ɓullo ma aikin, alhamdulillah an yi nasara kuma an fitar da tsari kamar yadda kuke gani, kuma buƙata ta cimma, wato tsari da ƙudiri wanda aka fitar an samu nasara. Baya da haka kuma ana ci gaba da zaƙulo wasu wurare wanda za a musu aiki wato na musamman a mayar da su kwatankwacin yadda aka mayar da wannan wuraren, wanda ekoki ne masu tarin yawa a wannan wuri aka aikace su kuma ake tafiyar da aikin su a halin yanzu. Wannan ba wai da damana ba ne ga magana da ake muku, noma ne na rani wanda shugaban ƙasa a watannin baya, idan ba ku mance ba, yanda ya ringa tura tawaga ta musamman a duk wuraren da yake akwai gandare gandare wanda suka lalace da ma wanda ba su da aiki, domin a yi nazari a ga yadda za a tayar da su su zamo sababbi. An gyara tsofaffi wanda yake akwai a shekarun baya, haka zalika an samar da sababbi wanda a yanzu ne ake fara aikin su.
Babu abin da 'yan Nijar za su ce ga wannan ma'aikata ko kuma wannan kamfani da yake samar da wuraren aiki na ƙasar mu jamhuriyar Nijar mai suna Onaha, sai dai mu ce mishi san barka, yayi abin da bai taɓa yi ba ko kuma abin da ba taɓa yi ba a cikin tarihin ƙasa. 'Yan Nijar ba za su mance da shi ba kuma har zuwa lokacin da wannan ƙudiri zai cika na samar da wadatacciyar abinci cima wadda 'yan Nijar za su ringa ci a cikin ƙasa har ma a ringa fitar da ita wajen ƙasa. Dole ne za mu kasance masu alfahari da wannan ma'aikata ta Onaha. 'Yan Nijar za mu ci gaba da yi musu addu'a da kuma fatan cewa Allah ya ba su ikon inganta ayyukansu, kuma Allah ya sanya 'yan ƙasa su ci gaba da ba da haɗin kai kamar yadda ake buƙata. Wato su samar da wurare su ba da haɗin kai ta hanyar yin aiki ba tare da kama hannun yaro ba. Wannan shine ƙudurin da ma'aikatan na Onaha da shi kanshi shugaban ƙasa ya ɗauka. Ya ce insha Allahu su dai daga ɓangaren shugabanni, ɓangaren da ya shafi kayan aiki da tallafi wanda 'yan ƙasa za su buƙata, wanda kowane talaka yana buƙatar a tallafa mishi da kayan aiki, haka zalika da taki da kuma injinonin da za su ringa fito ruwa. Shugaban ƙasa ya ce ta wannan ɓangaren insha Allah ba za a samu matsala ba. So ma 'yan ƙasa sun lashe takobin cewa ba za su ba shugaban ƙasa kumiya ba a wannan ɓangaren. Zandar TV Benka ce ta shirya wannan labarin ko kuma ta fassara, wanda aka ɗora shi a cikin shafin na Zandar.